Shugaba Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa akwai haske dangane da shawo kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Jam'iyyar PDP na gudanar da wani babban taro na ƙasa duk da rikicin cikin gida. Sojojin Najeriya sun cafke mutum 20, sun ceto mutane tara a hare-hare kan 'yan ta'adda a cikin sa'o'i 24. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa sauye-sauyen da gwamnatinsa ke aiwatarwa sun fara haifar da sakamako mai kyau. Yana mai cewa ana ganin haske a gaba duk da ƙalubalen da ake fuskanta. A cikin saƙon da ya fitar domin bikin cika shekaru 74, Tinubu ya ce duk da matsalolin da ake fuskanta tun bayan fara sauye-sauyen, sadaukarwar da aka yi bata tafi a banza ba, yana mai danganta wasu ƙalubalen da rikicin Gabas ta Tsakiya ke haddasawa. Shugaban ya kuma bayyana dalilin yin bikin cikin sauƙi, yana mai cewa hakan ya dace da halin da ƙasar ke ciki, tare da gode wa 'yan Najeriya bisa addu'o'i da goyon baya da suke nuna wa gwamnatinsa. Jam'iyyar ADC ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya yi nazari kan salon jagorancinsa yayin da yake bikin cika shekaru 74 a duniya. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce 'yan Najeriya na fuskantar matsin tattalin arziki da matsalar tsaro a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Yana mai cewa farashin mai ya ƙaru sosai tare da tsadar rayuwa. Jam'iyyar ta kuma nuna damuwa kan matsalar tsaro, tana mai cewa Najeriya ta koma matsayi na huɗu a jerin ƙasashen da ke fama da ta'addanci tare da asarar rayuka da tarwatsa al'umma. Sai dai ADC ta ce ranar haihuwa lokaci ne na yin nazari, inda ta yi addu'ar Allah ya ba shugaban ƙasa lafiya da kyakkyawar fahimta domin ɗaukar matakin da za su inganta rayuwar 'yan ƙasa. Mambobin kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Muhammad sun ce ba su samu wani umarnin kotu da ke hana taron jam'iyyar da aka shirya yi ranar Lahadi 29 da Litinin 30 ga watan Maris shekarar 2026 ba. Sakataren yaɗa labarai na kwamitin, Janguda Muhammad, ya bayyana hakan ne ga manema labarai a Abuja, inda ya ce jam'iyyar ta kammala duk shirye-shiryen gudanar da taron cikin bin doka da ƙa'idoji. Muhammad ya jaddada cewa jam'iyyar PDP tana bin doka tare da jajircewa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya, duk da ƙoƙarin wasu da yake zargi na kawo cikas ga shirin. Sai dai kuma an rawaito cewa wasu mambobin kwamitin gudanarwa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki sun ce sun ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya soke taron Ibadan, lamarin da ke nuna akwai rikici a cikin jam'iyyar. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta sanar da manyan sauye-sauye a dokokinta domin ƙarfafa amincewa ga alƙalai, masu kula da na'urar VAR da kuma hukumomin shari'a. Sanarwar da CAF ta fitar a shafinta a ranar Lahadi ta ce, an ɗauki matakin ne sakamakon cece-kuce da suka taso a wasan ƙarshe na gasar AFCON ta shekarar 2025 da aka gudanar a Morocco. Sauye-sauyen na da nufin hana sake faruwar matsaloli da suka ɓata ƙarshen gasar tare da dawo da martabar alƙalai a Afirka. CAF ta bayyana cewa za ta ƙara inganta tsarin aiki da kuma sa ido kan yadda ake gudanar da wasanni, musamman ta fuskar amfani da fasahar VAR. Sojojin ƙasar Najeriya sun ce sun cafke mutum 20 da ake zargi tare da ceto mutum tara da aka yi garkuwa da su a wasu hare-hare da suka kai a cikin sa'o'i 24 a yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar, inda ta bayyana yadda dakarunta suka gudanar da samaman bisa bayanan sirri tare da lalata hanyoyin ayyukan 'yan ta'adda a jihohin Borno, Kaduna da Benue. Sojojin Najeriya sun ƙara jaddada aniyarsu ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa, inda suka roƙi al'umma da su ci gaba da bayar da bayanai cikin gaggawa don tallafawa ayyukan tsaro. Nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa akwai haske dangane da shawo kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Jam'iyyar PDP na gudanar da wani babban taro na ƙasa duk da rikicin cikin gida. Sojojin Najeriya sun cafke mutum 20, sun ceto mutum tara a hare-hare kan 'yan ta'adda cikin sa'o'i 24. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.